Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Tunanina na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Barista Jin gudu yake zubawa yana jin tsaki. Ita dai Safiya da kawai take ja cikin ranta. Gosulo ne ya sa shi tsakaita da gudun. Ganin cunkoson ya yawa sai ya kashe motar ya jingina da kujera. Idanuwansa kulle. Safiya ita ma jinginar ta yi ta lumshe idanu kamar mai bacci. Nan ko tunani ne fal cikin ranta. Sai sake-sake take. Hakika tana jin haushin abin da barista yake yi mata. Gashi iya tunaninta ta kasa gano abin da yake damunsa. Da ya maida shi mai bakin rai maimakon mai raha. Numfashi ta sauke tare da gyara zama. Ta gefen ido yake duban ta sosai, ta yi mishi kyau. Ya saki murmushi yana duban motocin da ke gefensa. Ganin ta yi lamo kamar mai bacci ya bashi damar kallon ta tsabba tare da ta sani ba. Sai da suka samu hanya ya fusgi motar da ƙarfi, ta firgigi tana faɗin, "Ya salam." Bai kalle ta ba, ya ci gaba da tuƙi. Suna shigowa kwanan da zai sada su da unguwarsu Baffa, ya ƙara taka birki da ƙarfi, ta kuma zabura tare da kai masa cafka ta kankame shi, bakinta ɗauke da sunan Allah. Sai da suka tsaya bakin gate ɗin gidan sannan ta sake shi. Ya kura mata ido, ta kauda fuska saboda yanzu tsoro yake bata. Mutum kamar mai shafar almatsutsai, ta furta cikin ranta. A tare suka jera zuwa cikin gidan. Iyalan gidan dukkan suna zaune a babban falon Babba suna hira, wasu na kallo yayin da wasu ke danne-danne a wayoyinsu, domin gidan cike yake da 'ya'ya tare da jikoki. Dan Allah ya wadata Baffa da zuri'a masu yawa. Bayan sun gaisa da mutane, Baffa ta sa musu albarka domin ma'abocin son a yi mishi kyauta ne. Duk da yana da dukiya, amma in dai aka yi mishi kyauta tana sa shi farin ciki. Misalin ƙarfe 3 suka yi sallama da Baffa. Din yana zaune a saman mota yana jiran fitowar ta, ya hango ta tafa cikin takunta na nutsuwa. Dinan da ya so kau da kansa, amma ina kasa, ya kura mata ido. Lallai sai na ɗauki mataki akan yarinyar nan, ya furta a ransa a cikin cije baki. Bai san sun ƙaraso ba ita da 'yan matan gidan wanda suke sa'anninta, sai jin maganar su yayi. Ya Din, Allah ya sauke ku lafiya. Sai da ya jin sannan ya amsa da amin. Ki gaisar mana da mami sister, insha Allahu za mu zo sati na sama. Za ta ji sai kun zo. Ya ja motar tana ɗaga musu hannu. Sun soma tafiya, ta kayano ta kunna karatun Alƙur'ani cikin murya Abdulrahman Ahmad Sudais. Ta lumshe idanu tana bin karatun cikin kwaikwayon muryar tasa. Ma jimawa ta ji bakin cikin da ya tokare mata zuciya na abin da ya ya mata, ta neme shi ta rasa, sai murmushi ya maye gurbin tsare girar da ta yi. Lokaci zuwa lokaci barista na kallanta, shi ma yana murmushin, dan sosai yake jin sanyi na ratsa ruhinsa. A haka suka iso gida cike da walwala a fuskar su, duk da ba magana da ta shiga tsakaninsu a hanyar dawowa, amma kallo ɗaya mami ta musu ta ga nishaɗi a tare da su. Da sassarfa ta iso ta fada jikin mami. "Wash mami, duk na gaji, don haka ba zan leƙa makarantar nan ba, hutawa zan yi." Mami na shafa kanta ta amsa da, "To yarinyar mami, ki huta, jiki da jini ai dole, amma ki kira malaman ki faɗa musu kada su yi ta jiran ki ba su ganki ba." "To mami, zan gaya musu. Allah ya yi albarka ɗiyata." Bayan kwana 2 da yammaci suna tare da Jamila, Safiya na bata labarin ustaz da salansa, sai dariya suke yi. Wayar Safiya ce ta kara, da murmushi ta dubi Jamila ta ce, "Hala shi ne." Kai ta gyaɗa murmushi, kai ta gyaɗa mata tana murmushi, ta ce, "Shi ne. Amincin Allah ya tabbata a gare ka my ustaz," ta furta a hankali. Amsawa ya shi ma cikin maido mata da martani. Daga nan fahira ta balle tsakanin su cikin shauƙin so da ƙauna. Jamila kan baki ta saki tana kallon fili cike da mamakin wannan shakuwa tasu. Ba su fi sati da soma maganar arziki ba, amma in ka saurari wayar su tamkar wanda suka shekara. Duka ta ɗaka Jamila bayan ta gama wayar. Ta sa ihu tana, "Wayo cinyata. Sorry, tunanin da kike yi haka ne?" "Tunanin masoyina." "Wow, waye shi? Wani mai sa'ar ne?" Sai da ta ɗan bata rai sannan ta amsa, "Bai fa san ina yi ba, asali ma akan wa yake ɗauka na, domin baya yi min domin budurwa."
Cikin jimami Safiya ta ce, "Waye shi, bestie?" Share kawai. No, ba zan share ba sai kin faɗa min ko waye. Zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Allah sai kin faɗa, kin ji, na rantse. To in na faɗa miki za ki taimaka min ne? Yi, zan yi in dai na san zan iya. Kin yi alkawari? Ƙwarai ko na yi alkawari, aminiyata. Sai da ta juya mata baya sannan ta ce, ba kowa ba ne nake azabtuwa da sansa illa Yaya Din. Idanu waje Safiya ke kallon Jamila, ƙirjinta na harbawa. Gani ta zuba mata ido ya sa ta daidaita nutsuwarta cikin ambaton sunan Allah, saboda jin bugun zuciyarta yana tsananta wanda ta rasa gano dalilin faruwarsa. Yaran murya ce bakinta na karkarwa ta soma magana. Bestie, zan taimaka miki insha Allahu. Yaya Din zai so ki kamar yadda kike son shi. Yana kai Jamila ta yi ba tare da ta furta kalma ko ɗaya ba. Sai dai ya ƙawata, ina cikin ruɗani. Ina cikin ruɗani yanda zai fuskance ni da maganar nan. Idanu kawai Jamu ta zuba mata tana kallon yadda jikinta ke rawa. Cikin gwama numfashi tamkar wacce ta yi gudu. Ƙawata, yi magana mana. Ban gane ba, kamar ya baki san ta zaki faɗa masa ba. Kin ga bestie, idan zaki taimake ni ki yi kawai, domin na san ke ɗin ta daban ce a gare shi. Kina sanar masa zai amince da ni. Ko dan amincin da ke tsakanin mu ba zai watsa min kasa a ido ba saboda gudun bacin ranki. Bestie kenan, a da kenan nake da muhimmanci a gare shi, amma yanzu yaya ya canza sosai. Ko da yaushe zaki gan shi cikin haɗe fuska kamar soja. Ke ni yanzu na soma jin tsoron sa. Dan ya komo min kamar damusa mai ban tsoro, kuma abin mamaki ni kaɗai yake wa haka kaf gidan. Gashi cikin salon munafunci yake aiwatar da lamarin. Dan a gaban su Abba zai saki fuska, amma da zaran sun bar wurin to zai koma fuskar shanu. Abu kaɗan zan yi mishi sai ya soma kira na ba da kunya. Mutum kamar mai almatsutsai. Dan dariya Jamila ta yi sannan ta ce, "To fa ni Jami, duk yaushe hakan ta faru ban da labari? Bai fi sati 2 ba da so mai min wannan abubuwan. Kai bestie, ban da sharrifa. Mami ce shaida, ki je ki tambaye ta, ki ji sabon halin da ya ɗora wa kansa da rana tsaka. Allah ni kam ki daina aibata min masoyi." Kawai da kai Safiya ta yi gefe da sauri tana mai jin rashin jin daɗin kalma. Na Allah dai bestie ki taimake ni na sami abincin ruhi na, kin ji? Kada ki damu, zan yi iya ƙoƙari na don ki samu cikar burin ki in Allah ya so. Na gode aminiya arziki, ta ambata tare da rungumo Safiya. Sun jima suna tattauna zancen, daga bisani suka koma labarin rayuwa irin ta yau da kullum. Na Allah na gobe ki fito da wuri, Jamila ta furta lokacin da Safiya ta yi mata rakiya bakin gate. Kada ki damu, zan shirya, ba zan ɓata lokaci ba. Ok, to sai mun haɗu. Ta juya ciki, ita kuma Jamila ta wuce. Hon ɗin barista ta jiyo zai shigo ciki, sai ta tsaya domin soma gwada sa'ar ta tun yanzu. Yana fitowa ta ƙarasa wurinsa cikin sassarfa. Sannu da dawowa ya ya ofis. Cikin sakin fuska ya amsa, yau sannunku ƙanwata, ofis alhamdulillahi. Madalla. Ta amshi ledar hannun shi ya gaba ta bayan shi har ɗakinsa ta kai mishi ledar. Ta samu wuri ta zauna, a ajiye phone ɗinsa ya yi tare da key ya faɗa ban ɗaki. Tana nan zaune ya fito da wani towel a ƙugun shi yana goge sumar da ƙarami. Ya yi mamakin ganin ta zaune, ta ko gaban ta ya tsaya yana duban ta. Fuskar shi ba yabo ba fallasa. Ya aka yi? Ya furta mata. Shiru ta ya ce, ki amsa min mana, wani abin kike so? Kanta a sunkuye ta kasa cewa komai, gabanta na faɗuwa. Ba nan fargabar furta buƙatar Jamila ba, sai dan ganin shi babu sutura a tare da shi. Dagowa ta yi ta kura mishi ido, su mace ta kwanta lub-lub. Hakika yaya barista na da kyau, in bestie ta same shi ta gama more miji mai cikar haiba. Naira tare da tsafta, ta ambata hakan a ranta, yayin da a fili kuwa kallon idanunsa ta yi ta sauke ɗan guntun murmushi wanda ya kasa gane na meye. Malama, ina sauraron ki, ya katse mata tunani cikin tsawa. Zabura ta idan ta ji tsoro, sai kuma ta gyara zama cikin tura baki ta ce, dama ina son baka haƙuri ne akan laifin da na maka wanda ya jawo kake share ni da ya min fushi. Daga na yi maka magana sai kawo faɗa. Ta canza maganar da ta zo yi masa sannan ta rasa dalilinta na kasa furta zancen. Alhalin ta samu fuska yau sama da kwanakin baya. Murmushi ya mai sauti ta kalle shi da sauri. Ya motsa kai alamun ba ta tabbacin abin da zai furta. Little sister, ni kan baki min komai ba, kawai yanzu bana son takura ne.
Ƙirji ta dafe tana kallon shi tamkar za ta fashe da kuka ta ce, "Ni nake takura maka?" Banza ya da ita ya koma gaban miro. Taɓe baki ta yi cikin cilla mashi hararar gefen ido. Ya waiga lokaci ɗaya kuma ta sakar mashi murmushi wanda ya ja hankalinsa ya dawo gefenta ya zauna. Ta ɗan matsa cikin cewa, "To yaya Din, ka yi haƙuri, zan kiyaye takura maka insha Allah." Sai da ya ɗauki 'yan daƙiƙu yana kallon ta sannan ya durƙusa a gabanta. Ya miƙe tsaye a hanzarce. Kallon ta yayi cikin alamar tambaya. "A'a yaya, kada ka so mai yi min haka. Ta yaya za ka durƙusa min tamkar wata mami? Ni kan bana so, sai an jima." Tana ambatar hakan ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. "Ƙanwata, dawo ki ji damuwa ta please." Tak ta tsaya ya iso bayan ta ya dafa kafaɗinta ta saurin kulle idanu. Yace, "Sister, wani abu nake nema wanda ya kasance tamkar fitar numfashi na. Amma mami ta ki bani goyon baya na same shi. Shin ta ya ba zan shiga damuwa ba?" Juyawa ta yi ta kama hannunsa ta ce, "Sorry yaya, dole kam ka shiga damuwa. To ga shawara, ka faɗa a Abba kawai, na tabbata shi zai shige maka gaba har ka samu cikar burinka." Ba na son ya sani ne har sai mami ta amince, don ba na son ta ga kamar na raina maganarta. To me wannan abun ne? Haja ce mai daraja ga uban tsada. Oh, shi yasa take alaka da ruhinka? Tabbas. Murmushi ta yi ta kuma cewa, kuma tunda tana da alaka da kasuwanci, kaga dole sai mami ta shiga lamarin. Na haka kai ta lallaba ta har ta amince. Ni ma zan taya ka rarrashinta tunda na ji irin darajar da hajar ke da shi. Na san aka yi nasara za a samu riba mai yawa. Sororo yana kallon ta, cikin ransa ya furta, wannan an yi doluwa. Dubu kamar za ta gane sai kuma ta kauce ta koma shirme. A fili ko cewa yayi, amma dai little sister, ke kam an yi mashiriritiya. Daga jin an ce haja sai kika kawo zancen business a ciki. Tsaki ya ja mai ƙarfi cikin zabga mata harara. Ni ce nake shirman? Ta faɗa tana mai sauke masa kallon rashin jin daɗin kalamin da ya mata. I, kin ma fi shirme. Har ma da dolanci duk kika haɗa kika yi. Zuwa lokacin zuciyarta ta zo wuya. Bata ƙara magana ba ta fice a fusace tare da bugo mishi ƙofar da ƙarfi. Dariya ya sa mai sauti yana sosa sumar kansa. Duk da ta jiyo shi ya koma bakin gadonsa ya zauna, fuskarsa a ɗaure yake furta. My sister, rigima. Zan fice daga lamarinki tunda na ga mami tana adawa da bukatata. Zan ci gaba da ɗaukan ki a ƙanwata ta jini. Mami, wannan shine burinki, insha Allah zan cika miki. Daga haka ya miƙe ya zura jallabiya ya fice zuwa masallaci. A cikin sujjadarsa da Allah ya bashi juriya akan lamarin ya ta ambata. Bayan ya idar ya fito zuwa gida cike da jin faduwar gaba domin ya san abin da ya alƙawaranta da kamar wuya. Da wuya ya cika shi yanda yake jin kishinta na kuma ratsa ruhinsa. A kullum kwanan duniya haka yake jin sa.